Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ya kiyaye ƙasar Nijar. Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar. Allah ya ɗaga martabar ƙasar Nijar. Allah ya lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarsa. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Dukkan tausayinka da kake lulluɓe wa ƙasashe na musulmi waɗanda ka yarda da su, ya Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da shi. Ya Allah, dukkan tsanani da hushinka da uƙubarka da kake kaucewa daga dukkan ƙasashe na duniya na musulmi da ka yarda da su, ya Allah ka kauce wannan abubuwa daga ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, muna masa addu'a da fata alkhairi dare da rana, ba gudu ba ja da baya game da yi ma shugabanni addu'a. Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga martabar ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da suka bada gudunmasu, suka bada rayukansu, suka ƙwato ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da azzalumai munafukan 'yan siyasa maciya amana ƙasar Nijar, maciya amana talakawa. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa aljanna firdausu ta kasance makoma a gare su. Yanda suka yi tsaye, suka kawo gyara, suka kawo taimako, suka kawo gudunma ga ƙasar Nijar, Allah ka yi musu tsaye a cikin al'amuransu. Bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Ali Lamine Zeine, wanda kuna gani yana matuƙar ƙoƙari tun zamanin Baba Tanja, mutum ne mai kishi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya jawo shi, ya saya shi Premier Minister, kuma ya saya shi minister na abin nan. To kaga wannan adalci kenan. Duk inda kake, in dai adali kake, in an fara yi dole sai an bido ka a ce ku te ku bido wani, saboda wanan nan mu yi imani, muna da yaƙini tsakani da Allah yake yi. To Allah ya tsara mana prime minister, Allah ya tsare mana prime minister, Allah ya tsare mana shi, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kiyaye su. Akwai ministrori waɗanda suna nan suna matuƙar ƙoƙari, irin su Tumba, irin su Modi da su Colonel Ibiro, duka suna ƙoƙari, amma ana samun wasu munafukai 'yan siyasa azzalumai maciya amana ƙasar Nijar waɗanda suke hituwa suna aibanta waɗanga ministrori kuma ba tare da dalili ba. Dan mi? Dan su sanya muku wani abu na tsatsa a cikin zuciyoyinku matsayinku 'yan ƙasar Nijar. To duk wanda ke irin waɗannan abubuwa, in dai mai shiryuwa na da ilimin ka, Allah ka shirye shi. In ko bai shiryuwa, to Allah mun gama ka da shi, kai mishi abin da ya dace da shi domin bawan kana. Akwai gwamnoni na jihohi, gwamnan garin Tawa, Maradi, Zinder, Dosso, Diffa, Agadez, a Tillabéri, Awo, duka gaba ɗaya. To waɗannan duka gwamnoni suna ƙoƙari kuma suna ba da gudunma. Kuna gani ko da yaushe a cikin Télé Sahel. Shi yasa muka ce muku ko da wani lokaci ku dinga kallon Télé Sahel, sai ku rinka ganin ayyukan da ake gudanar suwa. Labaruka na social media mafi yawa wasu labaruka na na ƙarya, ba labari na na gaskiya ba. Amma Télé Sahel télé ce ta ƙasa, sai abin da za a yi ko ya tabbata a cikin ƙasa shi na za a faɗa mu mutane. Wa'annan da ke Télé Sahel ba za su yi muku ƙarya ba. Ana fahimta? Saboda haka ku mai da idanunku ga kallon Télé Sahel, kuma a wannan lokaci za ku sanin CNSP tana ayyuka. Ko da wani lokaci ku zanka kamo wa Télé Sahel kuna kallon labaruka na Turanci da labaruka na Hausa. In baka jin Turanci, sai ka san matsayin da ƙasar ka take. Kakka mai da rediyo wa'yan na ƙasashen waje, su BBC su ne wannan rediyo na karnan farautar Turawa. Abinda suka so shine aka sayyawa, wanda ba su so ba za a sa shi ba. In an ce Niger ta ci gaba, ba za su reda a hudi ba. In an ce Niger ta kashe 'yan ta'adda, ba za su reda a hudi ba. In an ce Niger ta kashe makudan kuɗi ta yi ma talaka kaza, ba za su reda a hudi ba. Sai abinda ko ƙaƙa shike zai ɓata rayukan talakawa, shi za su yi to su yi ta haushi a kan shi. Saboda ba mu ce kar ku saurara ba, domin kiran da muka yi ma irin waɗannan rediyo duk aka bincika aka gane suna akan rashin adalci, gwamnati ta tsayar da su, domin Nijar ƙasar mu ce, ba mu tare ta da kowa, ba mu tare ta da kowa, ƙasar mu ce. Duk wanda muka ga shina muna abin da ba daidai ba, shina muna zagon ƙasa, sai a dakata shi ko ɗauwa kake ka ta can ƙasa ku kai. Saboda Allah ya tsare mana waɗannan gwamnoni, Allah ya tsare mana su. Akwai kuma ade ade waɗanda suke wato magajin nan gari, wanda su ma suna nan tsaye tukuru, musamman ma magajin garin Tawa. Kaga shi ma yayi tsaye tukuru wajen ayyuka wanda 'yan Tawa suna yabawa. Eh, wannan magana ce ta gaskiya, ta adalci. 'Yan Tawa suna yaba ma magajin gari na Tawa saboda yanda yake da ƙoƙari.
Da ganin cewa ya daidaitar da al'amuran garin Tawa, da kuma ganin cewa duk wanda ba akan daidai ba ya maida shi ganga, ya kawo wanda akan daidai. Wannan shine abin da mutane suke so, kuma wannan shine a jagoranci. To Allah ya tsare mu da shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya karfafe sa, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya taimaki ƙasar Nijar. Muna da 'yan gwagwarmaya waɗanda suna matuƙar ƙoƙari a cikin yanar gizo, social media. Babu irin barazanoni waɗanda ba a yi musu game da ƙasar Nijar, domin a ga cewa sun yi ƙasa ga gwiwa wajen nuna martaba ƙasar Nijar. Sun dage ba ko rai ko mutuwa. To Allah ya tsare mana waɗannan 'yan gwagwarmaya duk inda suke, duk duniyar da suke. Akwai sojoji waɗanda suna matuƙar ƙoƙari, suna kiyaye da ƙasar Nijar, iyakokin Nijar a cikin dazuzzuka, sun ba da rayukansu, sun raida ko da wani abu zai shigo cikin Nijar har ya gama da su. To Allah ya tsare mu su. Allah mun baka amana su. Waɗanda suka rasu daga cikin su, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka sa su yi shahada. Allah ka gafarta ma dukkan sojojin mu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka albarkaci bayansu, Allah ka albarkaci bayansu. Waɗanda suke raye suna ƙoƙari suna kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka tsare mu su. Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu su. Ya Allah, duk inda suka bulla Allah ka fitar da su, duk inda suka kutsa Allah ka fitar da su, duk inda suka kai farmaki Allah ka ba su nasara, duk inda aka kawo musu Allah ka durƙusar da maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Wannan ruwa da muke gani masu albarka ga suna ana ta yanzu haka, ko da ni zo gidan rediyo cikin ruwa ni zo. To Allah ka ƙara lulluɓe ƙasar Nijar da wannan ruwa masu albarka. Allah ka taimaki ƙasar Nijar da ainihin wato arziki mai albarka, cimaka mai albarka, zaman lafiya da kwanciyar hankali wanzajje. Allah ka taimaki ƙasar Nijar bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.